Taka leda.
Kara gwaninka.
Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Taka Leda kamar kullum yadda aka saba. Shirin Taka Leda shiri ne da muke tattauna muhimman batutuwa da ya shafi wannan wasa na ƙwallon ƙafa. Muna tattaunawa da 'yan wasanni, masu horaswa da shugabanni masu gudanar da wannan wasa. Ma'ana dai duk wani mai ruwa da tsaki a harkar wasan ƙwallon ƙafa muna tattauna da shi, kama daga su waɗannan jerin gwanon shugabanni, 'yan wasa da kuma masu horaswa. Su ma dai magoya baya ban basu a baya ba, don kuwa su ma suna taka muhimmiyar rawa wajen haɓaka wannan wasa. Hasali ma dai za a iya cewa duk wannan hidima da ake wa wasan ƙwallon ƙafa magoyin baya ake yi wa. A cikin shirin Taka Leda a wannan lokaci za mu tattauna da ɗaya daga cikin shugabanni wanda jigo ne a harkar gudanarwa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da ke jihar Kano. Har ila yau dai ɗaya daga cikin shugabanni ne na ƙungiyoyin magoya bayan waɗannan ƙungiyoyi a faɗin tarayyar Najeriya. Lokaci yayi da za mu tafi hutu na ɗan takaitaccen lokaci, yayin da muna dawowa zan gabatar da baƙon da muke da shi a cikin wannan zaure, ku dakace mu.
Taka leda.
Kara gwaninka.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Taka Leda. Kamar yadda ka je yayin da nake gabatar da wannan shiri kuma ka gani, na yi tattauna batutuwa da suka shafi harkar wasan ƙwallon ƙafa, inda na lissafo masu ruwa da tsaki waɗanda suka yi uwa suka yi makarɓiya a wannan wasa. Hasali ma dai za a iya cewa magoya baya su duka wannan hidima ake yi wa. A cikin wannan zaure muna tare da Alhaji Ɗanjuma Adamu Bakin Wafa. Alhaji Ɗanjuma Adamu Bakin Wafa dai ya yi fice a harkar wasan ƙwallon ƙafa a jihar Kano da sauran sassa daban-daban a faɗin tarayyar Najeriya. Kuma za mu tattauna ne da shi abin da ya shafi wasan ƙwallon ƙafa fara daga matakai daban-daban. Alhaji Ɗanjuma, barkanka da shigowa wannan zaure na Taka Leda.
To, assalamu alaikum Babs da sauran masu saurare faɗin duniya gaba ɗaya.
Na'am, da kuma masu kallon mu.
Da masu kallon mu.
Na'am. To Alhaji Ɗanjuma, za mu tattauna ne abin da ya shafi magoya baya. Kamar dai yadda ka ji ina ta bayani tun farko cewar duk wannan hidima da ake wa wasan ƙwallon ƙafa za a iya cewa hidima ce ake wa magoya baya. Don a ƙarshe magoya baya su ne za su koma suna jin daɗi ko kuma saɓanin haka, ma'ana suna jin raɗaɗin abin da ya faru. Za ka ga ma da zarar an samu 'yar matsala, ka ga an fidda sanarwa ana neman magoya baya haɗin kansu, ko a miƙa saƙon jinjina ko kuma a miƙa saƙo na neman afuwa. A matsayinka na ɗaya daga cikin jigo na ƙungiyar magoya bayan ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, ƙungiya ce da ta yi fice a faɗin tarayyar Najeriya, zan iya cewa ma da nahiyar Afirka baki ɗaya. Shin ya kake ganin tasiri na magoya baya da kuma irin waɗannan ƙungiyoyi a harkar wasan ƙwallon ƙafa?
To, salamu alaikum masu kallon mu.
Wa alaikas salam.
Kaman yadda ka yi shimfiɗa, wato tasirin magoya baya a harkar wasan ƙwallon ƙafa ko duk wasanni ma ba ƙaramin tasiri ba ne.
Na'am.
Saboda na farko tukun, mai kallon mu ya san cewan harkar ƙwallon ƙafa siyasa ce ta duniya. Kuma idan aka ce harka ta siyasa, to harka ce da ke buƙatan jama'a.
Shakka babu.
Saboda haka za ka ga cewa ma in ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta yi laifi a mu nan Afirka ko a Najeriya, za ka ji an ce wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafan an haramta mata shigan masu kallo, magoya baya kenan.
Zan iya cewa ai kusan koyi suka yi daga sauran takwarorinsu na duniya.
Yauwa, to kaga kenan akwai tasiri. Saboda haka su magoya baya su ne ainihin gishirin tafiyan ƙwallon ƙafa. Saboda za ka ga cewa magoya baya su suke motsa ainihin su 'yan wasan domin kan wasan ma ya tafi tare ƙara musu ƙaimi.
Ƙwarai. Tare da ƙara musu ƙaimi.
Idan ka gani ma ba a ma duniya ma za ka ga Ingila. Idan Ingila tana da wasa, Ta jirgin ruwa ne, ta mota ne, ta jirgin sama, ta ina ne, za ka ga yadda ake tururuwa ake tafiya. To alhamdulillahi, mu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars kaman 'yan Ingila ne mu.
Na'am.
Saboda a duk kusan faɗin Najeriya su kansu mahukunta ma sun riga sun sani cewan duk inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars za ta yi wasa, za ka ga magoya ba suna tururuwa suna zuwa. Akwai jihohin da muke zuwa ma su ga kaman gwamnati take biya mana mu je mu abu. A'a, kishi ne kawai na cewan wannan ƙungiya tana mana abin da muke so. Idan kuwa tana yin abin da muke so, to duk inda za ta je kuwa a shirye muke za mu bi ta. Mu je mu kalla a tsanake, mu dawo a tsanake. To wannan za ka ga 'yan wasan suna samun karsashi na buga wannan ƙwallon ƙafan Yadda ya kamata.
yadda ya kamata.
Amma idan aka ce ba magoya baya, su ma ai ba sa jin daɗi, kowa ma ba jin daɗi. To saboda haka magoya baya ba ƙaramin tasiri gare su ba. Suna da matuƙar muhimmanci a kowane ƙungiyar ƙwallon ƙafa ko duk wani harkan wasanni. Duk wani harkan wasanni da ka sani aka ce su kaɗai za su je su yi kiɗansu su yi rawansu, to ai ba ma bayani kenan.
dole sai da magoya baya.
Saboda haka za ka ga cewan duk lokacin da aka ce ana haska wasa, to wannan wasan shi ma kuma yana da wani ƙarin tasiri, domin banda magoya bayan da suka shiga filin wasa su gani muraran muraran, akwai na gida kuma su ma magoya baya ne. Za ka ga ainihin mataye a gida ba su da daman da za su tafi stadium a munan arewacin Najeriya su kalli wasa a tsanake.
Su kalli wasa.
To duk yayin da aka ce ana nuna wannan wasan, to mun daɗa samun ƙarin magoya baya. To saboda haka a kullum magoya baya suna da tasiri wanda ma ba kaɗan ba.
Na'am. To ka yi batu na tasirin magoya baya. To ya za a ce tasirin ko kuma yaya za a kamanta tasirin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars a kan wannan ƙungiya?
To tasirin shine kamar yadda na gaya ma ɗazu. Za ka ga mu lokacin da muke cikin hukumomi na gudanarwa na ƙungiyar magoya baya, mu muke ƙoƙari mu yi kuɗi-kuɗi mu ga cewa mun gudanar da duk abin da ya kamata mu gudanar. Kuma alhamdulillah a lokacin ma sai aka ba mu ma secretariat, wanda secretariat ɗin a cikin filin wasa na Kano Pillars da ke Sabon Gari.
Na'am.
Muke da wannan secretariat ɗin. Wallahi Babs, za ka yi mamaki idan aka ce za mu tafi gudanar da wasa, za mu je kallo mu magoya baya.
A wata jihar.
Wata jihar ko Imo ko Lagos ko ma ina ne. Kai Babs, daga nan fa za mu tafi wasa Chadi, saboda yanayi na sararin samaniya da ba da kyau, ba jirgin sama. Haka muka ɗunguma. In ka ga motocin da muka ɗauka lokacin, gaskiya gwamnati ma ta ba da tallafinta. Muka tafi har Chadi, muka je muka kalli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars.
Tare da mara mata baya.
Tare da mara mata baya, kuma Allah ya taimake mu muka yi nasara, domin me? Kunnen doki muka yi. A can Chadin ma haka muka yi kunnen doki muka taho. To saboda haka yanzu idan ka ɗauki irin su Kaduna, duk yayin da aka ce muna da wasa, suka san cewan daga Kano za a zo, za a ga 'yan kasuwa duk sun ƙara sanwa akan abin da suke sayarwa.
Na'am.
Mutumin da yake sai da abu ƙwaya 5 zai iya yin ƙwaya 15, saboda ya riga san cewan Kano ce za ta zo da magoya baya. To saboda haka tasiri na ƙungiyar magoya baya a duk inda aka je, idan kwana za a yi, kaga za mu kama wajen kwana, kaga wannan jihar ta ƙaru.
Na'am.
Abincin da za a siya, wannan jihar ta ƙaru. Kaga yana ɗaya daga cikin tasiri.
Na'am.
Babu yanda za a yi daga saukanmu a tasha, duk inda muka je wannan zai ɗan sai abin da zai siya, in ma ruwa ne, in ma menene. To kaga duk wani yana ɗaya daga ciki.
To ina ga bara mu tafi hutu na takaitaccen lokaci, da fatan dai masu kallon mu kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Taka Leda. Yau dai abin da muke tattaunawa shine tasirin magoya baya akan ƙungiyoyi. Kuma bakon namu a cikin wannan zaure shine Alhaji Adamu Ɗanjuma Bakin Wafa. Kafin shirin ya ɗora, za mu sake tafiya hutu na ɗan takaitaccen lokaci, yayin da muna dawowa za mu ɗora, ku dakace mu.
Taka leda. Kara gwaninka. Taka leda. Kara gwaninka.
To masu kallon mu, barkamu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Taka Leda.
Kamar yadda kuka ji, muna tattauna da Alhaji Ɗanjuma Adamu Bakin Wafa, wanda shine bakon namu a cikin wannan zaure. To Alhaji Ɗanjuma, kafin mu tafi wannan hutu na rabin lokaci, kana batu na irin tasirin magoya baya akan ba ma su ƙungiyoyin ba da sauran jihohi, kila ba mamaki inda za su je ko kuma a jihar da suke karɓar baƙi. A taƙaice dai kana son in na fahimce ka, zan iya cewa kana son ka nuna tasirin ƙungiyar magoya baya da su kansu magoya baya wajen ƙara haɓaka tattalin arziki. Ban sani ba ko haka kake nufi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, haka nake nufi. Duk ko a Turai ko mu a nan, ai shi ne nake gaya ma cewa yanzu kaga wannan ƙwallon da ke nan a yanzu.
Na'am.
Za mu iya zuwa Kaduna ko wata jiha ko wata ƙasa, sai ka ga cewan kuɗin da ke hannunka dama sayayya za ka yi. Ko da wannan kayan na da tsada, ba za ka yi la'akari da tsadan da yake da shi yawwa.
Da tsadar kayan ba. Saboda kai ka san abin da ya kawo ka.
Kayan sawa ne, kayan ci ne, ko ma menene. Shine nake gaya ma cewa duk inda za a yi wasa ko a nan Kano Pillars, ainihin za ka ga masu abubuwan hawa irin su taxi da inda suke da Adaidaita Sahu da inda suke da acaɓa ko okada, duk wannan faɗin zan za ku tashi daga masaukinku ku tafi can wajen, sai kun yi amfani da irin waɗannan abubuwan hawan da abin da za a ci da abin da za a sha. Bari ka ji ma, akwai lokacin da muka tafi Sudan kallon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars.
Na'am.
Su Sudan suna da wani tsari. Idan ka tara yanzu nan muna da ƙananan hukumomi 44. To za ka ga a jihar Kano, za ka ga yara matasa da sauran sun yi tutocin wannan ƙasar.
Eh, a jihar Kano.
Wannan Sudan ɗin akwai tutoci 'yan ƙanana wanda ake kaɗa su, mai mota ma za a tsaye da shi ya saya. To duk irin waɗannan abubuwan fa sai ka ga mun tsaya mun siya, mun yi amfani da shi, mu zo mu shiga kasuwanni. Ba ma kamar sanda aka ce ma an gama ma wasan mun yi nasara za mu taho. Abin da ma bai dace ma ka saya ma da kuɗi a hannunka siya za ka yi. To saboda haka yanda ka faɗa ne, tasiri na ƙungiyar magoya bayan ƙwallon ƙafa akan harkan bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da sauran abubuwa.
To bari in tambaye ka, shin yaya irin waɗannan ƙungiyoyi suke samun kuɗaɗen shiga? Idan muka duba kuma za mu iya tabbatar da cewar galibin ƙungiyoyin da muke da su a Najeriya mallakar gwamnatocin jihohi ne. Su kuma irin waɗannan ƙungiyoyi ba mamaki akwai masu sha'awar harkar ne wanda suke shiga, kamar yanzu irin ku waɗanda ko suka shigo. Ta yaya za a ce waɗannan ƙungiyoyi suna samun wasu kuɗaɗen shiga? Shin kun dogara da gwamnati ne ko kuwa daga kuɗaɗen da suke aljihunku, ko kuma kun ware wani asusu da kuke tara kuɗi don a tallafa ma irin wannan ƙungiya, ko kuma a tallafa, kamar za a iya cewa gudunmawarku kenan da kuke ba wa ƙungiya don ƙara haɓaka wannan ƙungiya?
To a Babs, ɗazu na ma misali da Ingila yanda magoya bayan su suke. Wasu za su ɗauka kamar ɗaukar nauyinsu ake. To ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, inda magoya bayanta suka bambanta da sauran magoya baya na sauran ƙungiyoyi da ke tarayyar Najeriya, mu 'yan kasuwa ne, mafi yawancinmu 'yan kasuwa ne.
Ƙungiyoyi.
Wanda ba sa harkar ƙwallon ƙafa su suke ganin kamar marasa aikin yi su ne ma suke marawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa baya, ba ma kamar ta Kano Pillars. Mu yanda na gaya ma, mafi yawancinmu alhamdulillah mu 'yan kasuwa ne. Akwai lokacin da mu sai dai ma mu arawa gwamnati kuɗi.
Na'am.
In gwamnati ta samu ta biya mu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, mu ƙungiyar magoya baya.
To kaga wannan kana nuna min cewar kana kauda tunanin masu tunanin ai ku kuna zaune ne, wanda za a iya cewa ci ma zaune ma sai dai a ɗauki kuɗi a baku.
Yawwa. To Babs, abin da yake faruwa kamar yadda na gaya ma, akwai inda gwamnati take shigowa ciki. Yanzu idan za mu yi tafiye-tafiye wani lokaci inda duk bai taka kara karya ba, inda duk kama a cikin tarayyar Najeriya ne, ba ma tsayawa ma mu saurari cewa sai gwamnati ta ɗauko kuɗi ta ba mu.
Na'am.
A yanda muke tafiya da yawa, wani lokaci mu ɗauki mota 35, 40, 20, 15, ya danganci wannan wasan da za a tafi. Yanzu aka ce za mu buga final na ƙalubale, that's Challenge Cup. To kaga irin wannan ba ƙaramin motoci muke ɗauka ba. To yaushe gwamnati za ta yi ɗaukan mana wannan motocin?
Ba wai ba za ta iya, a'a, ba za mu tsaya ma mu saurare ta ba.
Ba ma za ku jira har a ce wai sai gwamnati ta muku haka ba.
Yau domin idan muka tashi, kowa da abin da zai kawo, kowa an san ƙarfinsa. Su kuma wanda ba su da ƙarfi a cikinmu ba sai sun kawo wani abu ba. Saboda haka a lokacin ne za mu harhaɗa abin da za mu harhaɗa. Kafin lokacin ya zo mun san irin shirin da muka yi. Idan kuma tafiya, akwai lokacin da muka tafi Masar, kaga gwamnati ta ɗaukan mana jirgi, ta ɗan ba mu wani abu daga cikin abin, amma dole sai da muka ƙara a cikin aljihunmu. Inda ba mu da abin da za mu yi, ba za mu iya ba. To gwamnati ba zai yiwu kawai ka ta'allaka ka ɗora mata nauyi a kai ba gaba ɗaya. Akwai lokacin da za mu tafi ko filin atisaye ko in 'yan wasa an je wani garin da sauransu, mu da kanmu ma wani lokaci mu za mu, in ɗan wasan da yake bajinta, mu ne ma za mu ɗan tallafa ma da ɗan wani abu, saboda jin daɗin mu shi ma ya zauna a wannan kulab ɗin namu yayi abin da yake.
Mm.
Kuma alhamdulillah, management ɗin da su hukumomi na gudanarwa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars suna ɗan iya ƙoƙarin su, don kaga kamar biyan albashi da sauransu, da wahala za ka samu ƙungiyar ƙwallon ƙafa da suke biyan hakkin 'yan wasa kamar na Kano Pillars. Saboda haka su kuma 'yan wasan tunda suna mana abin da muke so, shi yasa a kullum za ka ga mu mun je wajen. Yanzu za ka ga wani lokaci wasu ma suna tsangwaman mu, ko su ce ana rigima a filin wasa, ana wannan, ana menene menene. Duk rashin fahimta ne. Duk abin da baka matsansa, baka kusantansa, baka nemi ka san abin ba, ba za ka yi fahimtar wannan abin ba.
Ba za ka san shi ba.
Saboda haka duk abin da aka faɗa akan wannan abun, kuma ba wai maganan ko ƙungiyar magoya ba ko su masu buga wasannin, duk wata harka ta duniya in dai baka matsi harkar ba, baka nemi ka san harkar ba, to ba zai yi dama kullum a zargin wannan harkar kake.
Na'am. Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Taka Leda, kuma bakon namu a cikin wannan zaure shine Alhaji Adamu Ɗanjuma Bakin Wafa, wanda jigo ne a fagen marawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars baya. Hasali ma da ya riƙe mukamai da yawa a wannan ƙungiyar magoya baya, kuma muna tattaunawa ne akan tasirin magoya baya akan ƙungiyoyinsu. Shirin namu zai sake ɗora, amma za mu sake tafiya hutu na ɗan takaitaccen lokaci. Yayin da muna dawowa za mu karkare wannan shiri na Taka Leda. Ku dakace mu.
Taka leda. Kara gwaninka. Taka leda. Kara gwaninka.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Taka Leda, tare da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Alhaji Adamu Ɗanjuma Bakin Wafa, ɗaya daga cikin jigo a wajen goyon bayan ƙungiyoyi da muke da su a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Hasali ma dai ya riƙe mukamai da dama a ƙungiyar magoya bayan ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Kuma muna tattaunawa ne da shi akan tasirin magoya baya akan ƙungiyoyinsu a fagen ƙwallon ƙafa. To Alhaji Ɗanjuma, ka yi batu na irin tasiri da kuma alfanu da magoya baya suke kawowa. Amma akwai lokuta da dama da ake ganin magoya baya da dama suna tada hatsaniya, suna tada rikici, wasu ma za a iya cewa su ne Ummul aba'isin na rushewar wasu ƙungiyoyi da dama. Shin ya za ka yi batu ko kuma wani bayani za ka yi dangane da irin wannan zarge-zarge na tada hankulan jama'a, musamman a filayen wasanni idan wasa bai daɗi ba da dai makamantansu?
A to alhamdulillah, kaman ɗazu da na yi magana akan duk abin da baka fahimta ba kuma baka nemi ka fahimce shi ba, to dama dole zai ba mutum wahala. Gaskiya ne, za ka ga cewan wasu filayen wasannin ana ta rigingimu, ko mu ma nan Kano Pillars za a ce ana rigingimu kuma ana ganin alamar rigingimu. To amma abin da yake faruwa gaskiya, hukuma ko in ce hukumomi, kama daga kan hukumar wasanni, hukumar su jami'an tsaro, hukumar alƙalai, to duk idan ka duba sun fi su wannan ƙungiyoyin magoya bayan wani lokaci laifi.
Ta yaya?
Yawwa. Yanzu misali Babs, za a ce ƙungiya ta misali yanzu tana da wasa a nan Kano. Sai aka ce alƙalin wasa ya taho nan Kano wanda zai busa. Shi wannan alƙalin wasan fa Babs, babu yanda za a yi ya fara busa ma wasa sai ya ga ma yaya ainihin jami'an tsaron suke.
Ƙwarai.
Sun kai ya busa wasan, akwai su ma ko babu.
Dan akwai sharuɗoɗi da ƙa'idoji.
Akwai sharuɗoɗi da ƙa'idoji.
Shin an cika waɗannan sharuɗoɗi?
To ni abin da yake ban mamaki, mai yiwuwa dokokin wasannin Su ne suka yi da baibayi. Yanzu mutumin da aka turo jami'in tsaro aka ce shine chief security na wannan filin wasan, sai ya ga ana yin abin da ba daidai ba, sai aka ce ko doka bata baya dama. Ya kamata a ce shi wannan chief security ai akwai match commissioner. Shi match commissioner din, sai shi chief security din ya gaya mato wannan fa alƙalin wasan yana yin busar da ba daidai ba, kai zo ya jawo hatsaniya. Kaga idan ta ɓangaren su ne kenan. To saboda haka ni ne Babs ba na tashi na tafi wata jiha, aka min karfa karfa, aka bankara ni. Ni da na je da magoya baya, magoya bayan nan sun ga abin da ya faru. Kuma sannan kuma a sake dawowa gidana a ce za to shine ni nake roƙo ga mahukunta. Ya kamata mahukunta su sa ido akan waɗannan abubuwan, yanda ma ake shiga filin wasannin. Kaga ana za a ce ma ba makamai ba menene, to wani lokaci idan ana rigima aka fito da makaman, ta aka shiga da su? Ina jami'an tsaron? Wanda yake busa ba daidai ba, shi chief security wani mataki aka ɗauka akan wannan? Dokokin ƙwallon ƙafa a Najeriya akwai gyararraki. Kai ne za ka zo buga wasa a gidanka ko a waje, an riga an san amma ba daidai ba, sai an gama wannan wasan an yi amfani an samu nasara a kanka, sai bayan kwana 2 3 sai a ce ai an gano cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru.
Amma baka ganin irin wannan matsala yana faruwa ba ma a Najeriya ba, a duk duniya, a irin manyan ƙasashe da za a iya cewa sun yi fice fiye da ma sauran ƙasashe a wannan nahiya ta Afirka a fagen ƙwallon ƙafa?
Ai ba abin da yake faruwa, su suna da na'urori na zamani ba kamar mu nan ba. Kuma duk abin da yake faruwa ba baya faruwa ba, amma da sauƙi akan mu nan. Irin dokoki na da inda zai yiwu, idan aka zo aka ce an gano wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta yi almundahana ta samu nasara, to yanda da ake karɓe wannan maki ukun a ba wannan ƙungiyar, to su dawo da wannan su gani za su samu gyara.
A taƙaice dai kana goyon bayan akwai masu kira ga ita hukumar gudanarwa, irin su hukumomin gudanarwa, ita hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF da irin su hukumar LMC na ai garan bawul na wasu dokoki.
Yau a yi garan ba na wasu dokoki. Ai ba zai yiwu a ce dokoki an bar su kawai an zauna an kullum dokokin ƙwallon ƙafa canzawa take a duniya, kullum dokokin canza suke. Sannan kuma in ka ɗauki kamar nan Kano, wani lokaci rigingimin da ake ba ainihin 'yan ƙungiyar magoya baya na Kano Pillars ba ne. Unguwanni da yawa suna sun zo sun haɗu a wajen rigingiminsu da zai taso a wannan filin wasan, domin ba su da dama da za su yi rigingimin a bayan fili sai sun shigo. Saboda haka su ƙungiyar magoya baya ya kamata a dinga ba su ƙarfi, suna samun cikakken haɗin kai da jami'an tsaro, domin in ka bar jami'an tsaro kawai ba san wannan yaran unguwannin ba.
Na'am.
Amma a ƙungiyoyin magoya baya su sun san waɗannan yaran, sun san unguwanninsu, sun san sunayen, sun san yadda ma za su biyar da su. Amma in ka ce ka ba su da jami'an tsaro, to gaskiya ba ƙaramar rigima ba ne. Kuma inda muke daɗa godewa su jami'an tsaro, domin akwai inda suka yi daidai. Inda suka yi daidai shine wajen da koya aka ce wani ɗan hatsani ya faru, za ga an fara buga tear gas. To yanzu alhamdulillah wajen shekaru 2 3 da wahala ka je stadium ɗin Kano Pillars ka ji an buga ma tear gas. To wannan ma muna yaba wa jami'an tsaro akan wannan, kuma su zo su gaskiya a samu a haɗa kai, cikakken haɗin kai duk sanda za a yi wasa. Su kuma hukumomi na gudanarwa na ƙungiyar Kano Pillars ko duk ma ƙungiyoyi na Najeriya gaba ɗaya, ya kamata su dinga ɗauko yaran da suka cancanta. Su ma masu horaswa su dinga tsayuwa suna yin abin da ya kamata, domin wasu suna sa rai, suna sa son rai. To ya kamata a dinga fidda son rai. Karka ce wannan yaron ka ne, wannan me. Wani lokaci su magoya baya su dai ba ruwansu da wannan wane ne, wannan wane ne, waye zai musu wasa mai kyau.
Na'am.
Wanda zai musu wasa mai kyau shi suke buƙata.
Shi suke buƙata.
Wani lokaci masu horarwar mu ba sa son ɗaukar shawara.
Na'am.
To ya kamata su natsu. To in duk ana bin irin waɗannan matakan, insha Allah za ga duk abubuwan suna zuwa da sauƙi. Kuma in ka ɗauki shekarun baya da yanzu, ai kallon wasan ma rigingimin da ake yi da da yanzu ai ba ɗaya ba ne.
Ya ragu. Ba.
Dama ba zai yiwu fa a ce gaba ɗaya Babu wata 'yar hatsaniya, babu a'a. Kullum magoyin baya fa shi so yake ji daɗi. Kuma an ce fara da baƙa ce, mun yadda mun sani muka shigo filin, amma kullum so muke mu a faranta mana.
Na'am. To gashi dai mun koro tattaunawa kuma lokaci za a iya cewa ya riga ya yi halinsa, kuma a cikin wannan zaure namu bakon namu a yau shine Alhaji Ɗanjuma Adamu Bakin Wafa, ɗaya daga cikin jigo na magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a Najeriya. Hasali ma dai ya riƙe mukamai da dama a ƙungiyar magoya bayan ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da ke jihar Kano, arewa maso yammacin Najeriya. A nan nake cewa za mu tara a cikin shirin Taka Leda nan gaba idan Allah kai mu. Alhaji Ɗanjuma Bakin Wafa, muna godiya ƙwarai da gaske, muna fatan za ka sake karɓar amsin takardar gayyata don mu zo mu sake tattaunawa da kai nan gaba idan Allah ya kai mu.
To kafin in sallama, wannan gidan talabijin ta Arewa 24 ya kamata a daɗa jinjina musu, domin mu muna jin daɗin yadda suke gudanar da shirye-shiryensu. Domin in ka cire wannan tashar ta DSTV da suke nuna harkokin wasanni, to gaskiya sai Arewa 24.
Na'am.
Kuma Arewa 24 abin da ya sa gashi ta yi nisa. Saudiya kake, ina kake, zaka dinga ganin duk faɗin duniya zaka dinga ganin Arewa 24.
Duk faɗin duniya, a ko'ina kake za ka iya ganin wannan tasha.
Kuma da wahala ga wai irin ɗan tangarɗan nan ma da sauransu. To shi yasa mu ma muke ta bibiya, muke bibiyan harkokin wasannin a tashan Arewa 24.
Na'am. To masu kallon mu, a madadin Aminu Abba Umar Nomis G wanda ya lura da wannan shiri na Taka Leda, Awal Indabawa da ya tabbatar da wannan shiri ya zo gare ku, nan nake cewa a tara a cikin shirin mako mai zuwa idan Allah kai mu, mun bar ku lafiya.